Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugal jibala tula. Sai Allah ya ce wa darabna lakum al-amsal, mun buga muku misalai kala kala. Allah ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce innamas sabilu alal ladzina yazlimuna an-nasa. Lalle fa abin zargi yana kan wa'inda suke zaluntar mutane. Wa sayalamu allazina zalamu ayyi munqalabin yanqalabuna. Da sannu za su sani ta yadda abin za ta juya sunan gaba. Ba suna ganin a nan suke da dukiya ba, duk inda aka je aka kai shi kotu sai ya fita, saboda yana da me? Yana da shaidu, yana da kuɗi. Saboda haka duk inda aka je aka shari'a sai shari'a ta mutu. Yau azzalaman nan da aka caccafko su, da an ji an shari'a sai ka ji shiru, an kashe shari'a. Amma kuma wallahi shari'a bata mutu ba a lahira. Nan ne inda sabuwar shari'a take. Shi yasa duk yadda suke zaluncin nan ku daina ganin. Shi yasa dan Najeriya kai ka kwantar da hankalinka, ci gaba da sallah da azumi, insha Allah aljanna a firi zaka shiga. Dan zanabin shugabannin ku sun ɗauke muku, a firi za ku je aljanna. Ai abin mamaki ne a ga dan Najeriya irin wannan bakin halin ya je wuta, ko kuwa a irin wannan bakin zaluncin a ga dan Najeriya wuta. Ai ko duk duniya ba wanda ya kai ka hasara, saboda babu wani fuska, babu wani daɗi da kake ji a ƙasan ta kowane irin fuska. Ko akwai? Babu. Ta fuskacin kayan masarufi wannan ba sauƙi ba ne, ta fuskacin wutan NEPA ba sauƙi ba ne. Koko sai ga sun zo za su yanke wuta, to me za ku yanke? Ai ba wuta ai. Wallahi jama'a, mutane ne 'yan tsiraru. Kuma bari gaya muku wani abu, ƙasan nan ba za ta taɓa dawowa daidai ba wallahi sai an kawar da wasu manya-manyan mutane. Suna nan, su ne kuma ƙusoshi, ba a isa a taka su ba. Me yasa? Saboda tuntuna sun yi gini, bayan sun yi gini sun gina wasu wanda su ne turakunsu, kuma dole duk kowane gwamnati za ta zo da su za ta fi. Ka daina ganin Buhari a wannan yanayi da kake ganin shi. Wallahi wallahi irin turakun da ke kansa da suke karkashi wanda akwai wanda ba su yi system ba. Me yasa? Saboda suna da kusoshi, duk wata gwamnati zo da su za ta fi. Da haka suna gefe ne, amma kuma akwai nasu a ciki. Yasa za ga ba sa tabuwa. Me yasa? Saboda akwai 'ya'yansu da suka kyankyashe, yawancin su ne a majalisa, su ne wasu ministocin, su ne wasu waye-waye, suna nan. Amma idan kaga kasan ta ci gaba ko, to shine yadda za a samu duk wani ɗan iska tsoho wanda yake ya taɓa riƙe mukami a share shi, a kawo sababbi wanda bai taɓa riƙewa ba. Jama'an gano abin da kyau? Amma sai ga abin da ke faruwa shine fa tsofaffin gwamnoni, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin ministoci suke zuwa suke bin kafa a ba su ministers, wani a bashi ya sake hawa. Ina sauran mutanen da ba za a ba su shigo?